Littafin Allon Sihiri na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, rubucin ya fara da cewa:
A can birnin Zamral, Yazirina ta kasance tauraruwar mata wacce babu kamar ta a fagen kyau. Kuma tun suna yara ita da Yarima Lubainu jinin su ya haɗu sosai har suka fara girma suka kama soyayya. Rana tsaka Yarima Mangol ɗaga sarki Alkas da ke mulkin ƙasar da ke makwabtaka da birnin Zamral ya ga Yazirina ya ruɗe kuma ya ɗimauce a cikin begenta da ƙaunarta. Bisa wannan dalili ne mahaifinsa sarki Alkas ya taso da kansa ya zo har birnin Zamral ya nema ɗansa auren Yazirina a wajen mahaifinta wanda ake kira da Abu Yazirina. Shi dai Abu Yazirina ya kasance gawurtaccen attajiri a birnin Zamral wanda babu kamar sa a nahiyar, kuma duk sarakunan da ke nahiyar abokan kasuwancinsa ne. Lokacin da sarki Alkas ya zo birnin Zamral ya kaɗaita da attajiri Abu Yazirina, sai ya dube shi ya ce, ya kai tsohon abokina, kai sani cewa ɗana Yarima Mongol ya kyallar ido ya ga ‘'yarka yayin da ta je bikin cin kasuwar birni na wacce aka saba yi duk ƙarshen shekara. Ina mai sanar da kai cewa tun daga wannan rana sai Yarima ya susuce tamkar wanda ya zautu. Ya zama na cewa dare da rana ba shi da wani aiki face ambatan sunan ‘'yarka. Kai sai da ta kai cewa ya daina ci da sha face an yi masa hirar Yazirina, ana koɗa ta ana bayyana masa irin siffofinta. Ya kai abokina, na zo ne neman alfarmaka amince a ɗaura auren ɗana da ‘'yarka cikin gaggawa, domin ina tsoron cewa ɗana zai rasa lafiyarsa ko rayuwarsa muddin bai mallaki Yazirina ba a matsayin mata aure. Ko da sarki Alkas ya zo na azancansa sai hankalin attajiri Abu Yazirina ya dugunzuma ainin, domin an sa shi cikin tsaka mai wuya. Abu na farko dai sarki Alkas da sarki Salhur da abokansa ne kuma aminansa tun yarinta. Babu wanda zai nemi alfarma wajen sa ya hana shi. Abu na biyu shine ya san cewa ‘'yarsa Zarina da Yarima Lubainu sun daɗe suna soyayya tun suna yara. Kuma ya san cewa Zarina tana tsananin son Lubainu, raba ta da shi ba ƙaramin aiki ba ne. Bayan Abu Yazirina yayi tunani na tsawon ɗan daƙiƙo sai ya dago kai ya dubi sarki Alkas, fuskarsa cike da ɗimbin damuwa, yana mai ajiyar zuciya sannan ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa ‘'yata Zarina da Yarima Lubainu sun fi shekaru 11 suna soyayya, kuma yanzu gashi rana ɗaya ɗanka ya ganta yana so. Kai da sarki Sayelu aminaina ne kamar yadda muke ni da kai. Kaga ko ba na sa abin da zai kawo lalacewar zumunci a tsakaninmu. Hakika na tausaya ɗanka matuƙa bisa halin da ya shiga, saboda na san illar soyayya gami da sharrinta. Domin ko kwatankwacin hakan ya same ni a lokacin da nake neman auren mahaifiyar Zarina. Abin da nake ganin za a yi yanzu, shin ka labarta wa sarki Sailur wannan al'amari? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Alkas ya gyaɗa kai ya ce, kawai ce masa na yi, na zo ne akan harkokin kasuwancin mu ni da kai. Abu Yazirina ya gyaɗa kai ya ce, ba za a yi haka ba, domin nan gaba idan wani abu ya faru sai zaton cewar mun yi masa munafunci. Abinda za a yi shine ka tashi mu je fada, mu sa a mana iso a wajen sarki, mu fito zahiri mu bayyana masa duk abin da ke faruwa, domin mu haɗa basirar mu waje guda mu yanke hukuncin da zai fi dacewa bisa adalci. Ba tare da gardama komai ba, sarki Alkas ya amince da wannan shawara. Nan take attajiri Abu Yazirina ya sa aka fito da keken doki suka hawo aka tafi da su zuwa fada. Da isar su fada suka tura aka yi musu iso a wajen sarki. Nan take sarki sa aka shigar da su har cikin turakarsa saboda aminci. Bayan sun gaisa sai attajiri Abu Zayyan ya zayyane masa komai dangane da abin da ya kawo su. Ko da sarki Salura ya ji jawabinsa sai shi ma hankalinsa ya dugunzuma ainin fiye da nasu ma. Sai da ya jima yana tunani har ya miƙe tsaye ya kama kai kawo yana ta tunanin mafita. Daga can kuma sai dawo ya zauna ya fuskance su su biyun ya ce, ni inda ta san raina ne zan iya tilastawa Yarima Lubainu akan ya haƙura ya barwa Yarima Mangol ya Zarina. Amma idan aka yi masa haka ba a yi masa adalci ba, tunda ya riga Mangol sanya Zarina. Hasali ma sun shafe shekaru masu yawa suna yin soyayya. Ni a nawa tunanin shawarar da na yanke a cikin zuciyata ita ce kawai a shirya musu gasa, wanda duk ya lashe gasar shine zai aure ta. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarki Alkas da na attajiri Abu Yazirina ya dugunzuma. Cikin tsananin kaɗuwa Abu Yazirina ya dubi sarki Sailur ya ce, wace irin gasa kenan za a shirya musu? Sarki Alkas ya ce, tunda dai duk su biyan sun kasance gawurtattun jarumai masu tarwatsa maza a filin daga, kawai su yaƙi da junansu, wanda duk ya kashe wani Yazirina ta zama tasa. Kafin Sailur ya gama rufe bakinsa tuna sarki Alkas ya daka masa tsawa ya ce, ashe ka samu taɓin hankali ban sani ba? Ta yaya za mu sa 'ya'yanmu su yi gasar kashe junansu akan soyayyar 'ya mace, alhalin su kaɗai gare mu?
Na sani cewa a duniya babu abin da kake so sama da ɗanka Yarima Lubainu, kamar yadda ni ma nake tsananin son Yarima Mangul. Menene hujjarka ta yanke wannan hukunci? Ko da jin wannan tambaya sai idanun sarki Salur suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa. Sannan ya dubi sarki Alkas ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa mutum na iya rasa ɗa ya samu wani, amma zumuncin da ya ƙulla tsawon shekara da shekaru a tsakaninmu idan ya zube ba zai taɓa ɗebuwa ba har abada. Na gama yanke hukunci, don haka ka koma gida ka shaida ɗanka cewar idan har san da yake wa Yazarina na gaskiya ne, to yayi shirya zo nan birnin domin su yi gasar kashe juna nan da ranar ƙarshe ta wannan wata. Kaga kenan bai wuce kwanaki 14 ba masu zuwa. Ne maka fatan koma gida lafiya. Ko daga faɗa haka sai sarki Salur ya miƙe tsaye fice daga cikin turakar, ya basu su biyu a zaune cikin tsananin kaɗuwa da mamaki. Nan dai su ma suka miƙe tsaye jikinsa a sanye suka fice daga cikin turakar. Da la'asar sakaliya sarki Salur ya tura aka kira Yarima Lubainu, suka kaɗaita a wani wuri na musamman a cikin gidan sarauta inda sarki ke shaƙatawa. Bayan Yarima Lubainu ya zube ƙasa a gaban sarki Salur ya kwashe gaisuwa, sai sarki ya dube shi fuskarsa a ɗaure ce, ya kai ɗana, kai sani cewa kai ba rago ba ne kuma baka kasance matsoraci ba. Baya ga haka ban taɓa umartarka da yin wani abu ka kasa yi ba. Saboda haka yanzu na shirya gasar yaƙi tsakaninka da Yarima Mangul akan soyayyar da kuke wa Yazarina. Wanda duk ya samu nasarar kashe wani a cikin ku shine zai aure Yazarina. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya cika da tsananin mamaki, kuma hankalinsa ya duguzuma ainihin ya dubi sarki cikin kaɗuwa ya ce, ya kai abana, ina dalilin yanke wannan ɗanyen hukunci da kai? Ko da jin wannan tambaya sai sarki Salur ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da su attajiri Abu Yazarina da kuma hujjarsa ta yanke wannan hukunci. Da jin haka sai jikin Lubainu ya sanye shiru zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, daga can sai kuma hawaye ya zubo masa ya ce, ya kai abbana, kai sani cewa Yarima Mangul abokina ne tun yaranta, ba zan iya kashe shi ba da hannuna, amma kuma ba zan kauce umarninka ba, lalle zan yi wannan gasa. Ko da jin wannan batu sai sarki ya fusata ainihin ya daka Lubainu tsawa ya ce, idan har ka yin wannan yaƙi da dukkan ƙarfinka da jarumtakarka a bakacin auren mahaifiyarka. Yana gama faɗa haka ya miƙe tsaye tafiyarsa, ya bar Yarima Lubainu a zaune cikin tsananin damuwa da tashin hankali, saboda ya san halin mahaifin nasa baya magana biyu. Sai da Yarima Lubainu ya daɗe a zaune a wannan wuri yana kuka da takaici. Yana cikin wannan hali ne ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya. Cikin firgici ya waigo da sauri, kawai sai ga ashe mahaifiyarsa ce Zuhaima tsaye a kansa tana zubar da hawaye. Cikin hanzari Yarima Lubainu ya miƙe tsaye suka rungume juna kuma suka ci gaba da kuka tare. Daga can sai Zuhaima ta janye jikinta daga cikin nasa, suka fuskanci juna, ta dube shi cikin nutsuwa da murmushi ta ce, ya kai ɗana, na san ka tun kana yaro ƙarami, duk abin da ka sa a gaban ka sai ka yi nasara. Na sani cewa ko kaɗan baka son yin wannan gasa da abokin ka Yarima Mangul, amma ya zama dole ka yi tunda baka da wani zaɓi. Lalle kai wannan gasa da dukkan ƙarfinka da jarumtakarka kamar yadda mahaifinka ya umarce ka, domin ba na son na rasa ka. Idan ku na rasa ka, ni ma ba zan daɗe ba a cikin wannan duniya. Ko da jin wannan batu sai Yarima Lubainu ya ƙara kankame jikin Zuhaima, ya ci gaba da kuka yana mai cewa, lalle ba zan yarda ki rasa ni ba, domin na fi ƙaunar ki fiye da komai a wannan duniya, hatta ya zare ni kuwa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Zamra. A can birnin Darul kuwa, lokacin da sarki Alkas ya isa gida, sai kira Yarima Mangul da mahaifiyarsa tare da dukkan fadawansa, ya sanar da su irin hukuncin da sarki Sailur ya yanke bisa neman auren kyakkyawa Zarina da ya je nema Yarima. Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa ya dugunzuma ainin, shi ko Yarima Mangul farin ciki ne lulluɓe shi kama ihu da murna, domin yana ganin cewa tamkar ya mallaki Zarina ne. Duk da cewa yana ƙaunar Yarima Lubainu tsawon shekaru, amma yanzu sai ya ji ya tsane shi kamar yadda ya tsani mutuwarsa. Daga wannan rana Yarima Mangul ya shiga shirye-shiryen tafiya wannan ƙasa, ya zama na cewa kullum da safe da yamma a cikin baiwa kansa horon yaƙi yake, kuma ya rinka ziyartar bokaye suna bashi sa'a gami da mugayen laƙanannuka dan ganin bayan Yarima Lubainu. Daga cikin bokayen ne aka samu wani gawartacce kuma maƙetacin gaske wanda ya baiwa Yarima Mangul wani sihiri ya ce da shi, ko da Yarima Lubainu ya samu nasara a kanka, to har abada shi ma ba zai taɓa sanin ya zare na ƴa mace ba. Abinda za ka yi kawai shine kafin ku fara gasar ka tabbatar da cewa ka bashi hannunka kun gaisa. Nan take bokan ya kama hannun Yarima Mangul na dama ya fiddo da wani garin magani ya shafa akan tafin hannunsa, sannan ya ce da zarar hannun Yarima Lubainu da hannunka sun haɗu, shikenan ya rasa darajarsa ta ɗa namiji, domin ba zai sake jin sha'awar ƴa mace ba, kuma ba zai iya zaman aure ba. Kaga kenan shi da mace duk ɗaya.
Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya bushe da dariyar mugunta ya ce, da kyau ya kai boka Mugaru. Haƙiƙa ka bani babban abin dogaro wanda koda na mutu a wannan ƙasa ba ni da wata nadama ko baƙin ciki, amma kuma ina da tambaya guda ɗaya gare ka. Na ji daga bakin bokaye da yawa cewa dukkan cuta tana da maganinta. Menene makarin wannan sihiri da zan yi wa Yarima Lubainu? Ko da jin wannan tambaya sai boka Mugaru ya bushe da dariyar mugunta sannan ya ce, ai nemo makarin wannan sihiri daidai yake da mutum ya tafi farauta ajalinsa, domin dole ne je kogin Bahar Imfal ya nutsu a ƙarƙashin sa ya tsinko tsiron wata itaciya ta aljanu da ake kira Saumul Asrar. Har yau har gobe babu wanda ya san inda kogin Bahar Imfal yake, wallau a cikin mutane ko aljanu. Sannan kuma babu mahalukin da ya isa gano inda kogin yake har ya samu damar zuwa wajen ya shiga cikin sa, face ya haɗa allon sihiri wanda aka raba shi gida uku. Haɗa wannan allon sihiri daidai yake da neman jaki mai ƙaho, ko kuma in ce mutum da ya tunkari gaba ɗayan mutanen wannan duniya da yaƙi, saboda waɗanda ke da mallakin allunan sun futa zafi kuma sun fi ruwa sanyi. Mutum na farko mai riƙe da ɓari guda na allon sarauniya Aqisatul Sawara ce mai mulkin birnin Rahul Bagdad. A yanzu haka wannan ɓarin allo yana na aje a cikin gidan tarihin birnin a cikin wata akwatin gilashi ta sihiri. Duk duniya babu wanda zai iya buɗe wannan akwati ya ɗauko allon sihirin face sarauniya Aqisatul Sawara, ko kuma wanda ya gaji karagarta wanda ya kasance jinin sarautar gidan ne. Mutum na biyu mai mallakin ɓarin allon shine Sarki Darmasu na birnin Kimras, sai kuma ɓarin allon na uku da ke hannun Boka Siryanu ibn Damur. Karɓar waɗannan ɓarukan allo guda uku a hannun waɗannan mutane daidai yake da tashin matacce ya zama rayayye, saboda kowanne a cikin su ba shi da burin da ya fi ya samu ragowar ɓaruka bin da ba shi da su, ya haɗa nasa domin ya zamo sarkin duniya, ya kasance komai da kowa na ƙarƙashin mulkinsa. Lokacin da Boka Mugari ya zo na zancensa sai Yarima Mangul ya bushe da dariyar mugunta. Nan take kawo alheri mai yawa ya baiwa Boka Mangur, sannan suka yi sallama ya tafi. Daga lokacin ne Yarima Mangul ma ya dage da baiwa kansa horon yaƙi dare da rana. Kafin cikar lokacin ranar gasar ya gama shirin sa. Nan take ku suka yi shiri shi da mahaifinsa Sarki Alkas suka darfa birnin Zarmul tare da dakaru masu yawa suna take musu baya. Da isowarsu suka iske cewa garin ya cika makil da baki daga kowane ɓangare na nahiya. Ba komai ne ya haddasa wannan cikowar ba face an zo kallon gasar kisan juna da za a yi tsakanin Yarima Mangul da Yarima Lubainu kan kyakkyawa ya Zarina. Kai tsaye Sarki Alkas tare da ɗansa Yarima Mangul suka wuce zuwa fada. Tun kafin su ƙarasa, Sarki Sailur ya fito ƙofar fadar ya tsaya tare da fadawansa suna jiran su. Ai kuwa da zuwan su sai Sarki Sailur ya karɓe su cikin tsananin farin ciki, ya rungume Sarki Alkas yana mai cewa, lale marhaban da babban abokina. Hakika na yi matuƙar farin ciki da kuka amsa wannan gayyata tawa. Abin da ya daure su Yarima Mangul kai shine ba su ga Yarima Lubainu ba a wajen tare su. Nan take Sarki Sailur ya kama hannun Sarki Alkas ya ja shi zuwa cikin fada inda aka zauna gaba ɗaya tare da dukkan jama'a su. A sannan ne kuyangi da hadimai suka yi ta ka abinci da ruwan sha da ruwan inibi, kowa ya kama kintsa kansa ana ta hira da dariya, masu shewa na yi saboda santi. A wani lokaci Zarina da Yarima Lubaina na can a zaune cikin lambun gidan attajiri Abu Yazarina suna hira irin ta ma'abota soyayya. Inda Zarina ta dubi Lubaina a lokacin da hawa ya zubo mata, tace, ya kai masoyina, kai sani cewa tun daga ranar da na samu labarin wannan gasa da mahaifinka ya shirya, na rasa sukuni kuma na kasa yin bacci. A kullum idan na kwanta kan gadona sai dai in ta juye-juye, har ya zama na cewa in ma baccin na yi ina ta mugayen mafarkai akan wannan gasa da za ku yi. Dan haka koyaushe zuciyata a cikin bugawa da ƙarfi take, ba ni da abin yi sai kuka saboda fargaba zuwa wannan rana. Gashi kwa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya, tunda gobe ne za a yi wannan gasa. Lokacin da Yazirina ta zo na azancanta sai Yarima Lubainu ya murmushi kuma ya sa tafin hannayensa biyu ya share mata hawaye. A lokacin da ya ɗago da haɓarta suka dubi juna ya ce, ki kwantar da hankalinki yake a bakkaunata, ki sani cewa ni ne da nasara a cikin wannan gasa. Lalle da izinin gunki Salhat babu abin da zai same ni. Ko da jin wannan batu sai Zarina ta dan sanyi har murmushi ya subuce mata, amma kuma sai ta sake haɗe rai ta dubi Lubainu cikin alamun damuwa ta ce, ya kai masoyina, wai shin menene dalilin da ya sa mahaifinka ya shirya wannan gasa? Alhalin na tabbatar da cewa yana tsananin ƙaunarka fiye da komai. Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Lubainu ya ajiyar numfashi sannan ya dubi Zarina ya ce, sautari sarki yakan danne son zuciyarsa Domin ya nema kansa martaba da kima a idanun talakansa. Wannan shine abin da ake kira sarauta, kuma shine abin da sarki yayi domin ya kawar da rashin jituwa tsakaninsa da tsohon abokinsa, kuma ya kawar da tsegume da kace nace a tsakanin al'ummar ƙasashenmu. Idan kin fahimci wannan bayani nawa, zaki gane cewa sarki yayi daidai bisa wannan hukunci da yanke. Lalle ina son ki kwantar da hankalinki kawai ki ci gaba da yi mana fatan sa'a da nasara. Haka dai Yarima Lubainu da Yazarina suka ci gaba da hira har zuwa lokaci mai tsawon gaske. Da zarar ya mata sallama zai tafi, sai ta bujuro masa da wata sabuwar hira ɗauke da zance mai daɗi saboda ba ta son sa rabu. Yarima Lubainu dai bai ankara ba sai gani dare ya soma, kuma gashi yana son ya je shirin ƙarshe na gasar faɗan da za a yi gobe. Kawai sai miƙe zumbur ya ruga waje da gudu yana mai cewa sai gobe da safe su haɗa filin fada wajen gasa. Zarina ta bi shi da kallo kawai tana mai zub da hawaye cikin tsananin fargabar ganin wayewar garin, domin babu abin da ta tsana sama da wannan gasa da za a yi da Yarima Mongol, saboda gasa ce wacce babu wanda yake da yaƙinin ya faɗi zakaranta. Har ya Zarina ta juya za ta koma zuwa ɓangaren da turakarta take, sai ta hango mahaifinta ya shigo cikin gidan tare da wani baƙon mutum ma'abocin kwarjini kuma a cikin shiga ta kamala. Ga dukkan alamu dai ba fita ke ne. Cikin biyayya ya Zarina ta rusuna ta gaishe da baƙon nan. A sannan ne Abu Zarina ya gabatar da baƙon nasa gare ta, yace wannan shine Abdul Nasir ibn Hamza daga birnin Misra. Mai gidana ne a kasuwanci, domin shine mutum na farko da ya fara aminta da ni, ya bani tsabar kuɗi dinare 100,000 a rayuwata. Kuma wannan kuɗi da ya bani su ne sila arzikin da nake kai yanzu. Ko da jin wannan batu sai Zarina ta sake duka cikin girmamawa ta gaisuwa a karo na biyu. Cikin murmushi attajiri Abdul Nasir ya dubi Zarina, sannan ya dubi Abu ya Zarina yace tabbas kyan ɗaya gaji ubansa, hakika wannan yarinya tana matuƙar kama da kai. Ko da jin wannan batu sai attajiri Abu ya Zarina ya bushe da dariya yace hakika kai gaskiya mai gida. Nan take Abu ya Zarina yace da ya Zarina ta je ta sa kuyangi su shirya attajiri Abdul Nasir abinci na musamman, kuma ya gargaɗe ta da kada ta dafa masa abincin da nama sai kifi. Ko da jin wannan umarni sai Zarina ta cika da mamaki, domin bata san dalilin da yasa aka bayar da wannan umarni ba. Amma sai ta kudurce a ranta cewar za ta tambayi mahaifin nata dalili. Nan take Abu ya Zarina ya ja Abdul Nasir suka tafi zuwa turakarsa suka zauna. Ita kuwa Zarina ta tafi zuwa madafar gidan ta baiwa kuyangi umarnin abin da za su dafa babban bako kamar yadda aka umarce ta. Daga nan ta wuce zuwa cikin turakarta ta je ta kwanta domin ta bacci, amma sai ta kasa. Ga abincinta na dare an kawo an ajiye, amma ko kallon sa bata ba. Har dare ya raba ya Zarina bata rintsa ba. Ko da ta ga tunani ya hana ta bacci sai ta miƙe tsam da kan gadonta ta fita zuwa cikin harabar gidan ta kama tattaki. Ko da ta zo za ta gifta ta gaban turakar da aka sauƙi bako Abdul Nasir, sai ta hango shi a tsaye na nafila. Al'amarin da ya matuƙa bata mamaki kenan, domin bata taɓa ganin irin wannan ibada da yake ba, bata ma san irin addinin da yake yi ba. Kawai sai ta kura masa idanu har sai da ya idar da nafila yayi ɗan addu'o'in sa ya shafa. Ko da ya miƙe tsaye da nufin ya nade sallayarsa sai hango ya Zarina tsaye a can gefe ɗaya ta zubo masa idanu. Abin da ya matuƙar girgiza shi kenan ba shi mamaki. Kawai sai ya fito daga cikin ɗakin ya taho gare ta ya dube ta yace ya ke Zarina, lafiya kike kai kawo a gida cikin wannan dare haka? Ga dukkan alamu akwai wani abu da yake damun ki, domin na lura da yanayin da kike ciki a farkon zuwa na gidan nan. Sa'ad da Zarina ta ji wannan tambaya sai ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin alamun tsananin damuwa, sannan ta ce ya kai wannan attajiri, kai sani cewa haƙiƙa ina cikin damuwa matsananciya wacce ta hana ni bacci da sukuni. Nan take Zarina ta kwashe labarin gasar neman aurenta da za a yi gobe da safe a fada tsakanin Yarima da Baino da Yarima Mongol, kuma ta jaddada masa irin tsananin soyayyarta ga Yarima da Baino. Ko da jin wannan batu sai attajiri Abdul Nasir ya kamu da tausayin Zarina ya dube ta yace ya ke yata, ki kwantar da hankalinki, zan yi wata addu'a ta musamman a daren nan domin na nemi sanin sirrin abin da ke cikin wannan gasa da za a yi gobe, domin na sanar da ke abin da Yarima Lubainu zai yi don kare kansa daga sharrin abokin hamayyarsa. Sai dai ni fa da safan zan bar garin nan na wuce zuwa birnin Kisra, dan haka ba zan samu dama halarta wannan gasa ba. Lalle da safe bayan na gama kintsawa sai ki zo na sanar da ke wannan sirri. Yayin da Zarina ta ji wannan batu sai ta kama da tsananin farin ciki, ta godiya ga tajiri Abdul Nasir, sannan kuma ta dube shi tace ni ko ina son ne maka wata tambaya idan ba za ka damu ba. Abdul Nasir ya murmushe ce ai matambayi baya bata, domin yana neman ilimi ne. Faɗa abin da kike so ki sani yake yata. Zarina ta gyara murya sannan ta ce ɗazu na ga kana yin wata irin ibada wacce ban taɓa gani ba.
Shin ko zaka iya mun bayani akan ta? Ko da jin wannan batu sai attajiri Abdul Nasir ya murmushe ce, ki haƙuri, bai kamata ne miki wannan bayani ba yanzu saboda waɗansu dalilai. Amma bayan an gama gasa za ki iya tambayar mahaifinki wannan tambaya da kika yi min. Lalle zai baki cikakkiyar amsar ta, amma zai fi kyau ki bari sai bayan an gama wannan gasa ta neman aurenki. Sai da safe ina mai sauraron zuwanki kafin na tafi. Ko da gama faɗin haka sai attajiri Abdul Nasir ya juya ya koma zuwa cikin ɗakin sai rufe ƙofa. Ita ma Zarina sai ta juya da sauri ta koma tarakar ta, zuciyarta cike da farin ciki ta wannan bishara wacce attajiri Abdul Nasir ya mata. Domin ji take kamar ta samu cikakken nutsuwa da kwanciyar hankali. Kashe gari ko da sassafe fada sarki Sailur ta cika ta batse da jama'a, duk inda mutum ya hanga babu abin da zai gani face kawunan bil adama rututu. Abin da ya daure jama'a kai shine sarki Sailur da Yarima Lubaina ne suka fara zuwa filin fada tun kafin jama'a masu cika. Sannan sai ga Yarima Mangul da sarki Alkas sun shigo fadar. Yarima Mangul ya gagara mashigar yaƙi ta jan sulke, hatta kuban takobinsa ja ne, hular ƙarfen da ya sa da takalman ƙarfen da ke ƙafafunsa duk jajaye ne. Shi ko Yarima Lubainu shiga fararen sulke da farar takuba game da farar garkuwa mai hoton zaki a jikinta. Ko da shigo sai Yarima Mangul cikin fadar sai jama'a suka kaure da shewa da tafi. Maroƙa ko suka kama kirari, makaɗa da mabusa ma suka kama aikin su. A can gida attajiri Abu Yazrina ko hankalin Yazrina a dugun zama yake, domin tunda asuba ta wanka ta kimtsa ta tafi ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir domin ta ji sakamakon abin da ya gani wanda ya alƙawarin sanar da ita. Amma sai ta iske ɗakin a kulle, yana bacci bai farka ba. Nan fa hankalinta ya ƙara tashi, ta kama kai kawo ƙofar ɗakin, zuciyarta na buga da ƙarfi saboda tana tsoron kada Yarima Lubainu da Yarima Mangul su fara gasar kafin ta isa can filin fadar. Tana cikin wannan hali ne Abu Yazrina ya fito daga cikin tasa tarakar cikin shirin tafiya fada. Ko da ya ga Zarina tsaya ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir sai cika da mamaki ya ce, me kike yi anan alhalin ana jiran mu a can fada? Kin sani cewa saboda ke ake yin taron yau. Cikin yanayin damuwa ya Zarina ta dube shi tace, ya kai abbana, ina da alƙawari mai girma da wannan baƙo naka. Ya ce zai bani wani taimako akan masoyina Yarima Lubainu. Ko da jin haka sai Abu Yazrina ya girgiza kai cikin alamun damuwa ya ce, ai ko mun maka. Na sani cewa Abdul Nasir baya bacci da daddare, yana yawan ibadarsa. Yanzu ne yake samun damar yin bacci, bai kamata mu tashi shi ba. Kama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji an turo ƙofar ɗakin baƙo Abdul Nasir. Cikin matuƙar farin ciki Zarina ta ruga zuwa bakin ƙofar ta tara Abdul Nasir. Kafin ta buɗi baki tuni Abdul Nasir ya tari numfashinta yana mai cewa, maza ki ruga zuwa fada ki ga Yarima Lubaini cewa kada ya kuskure bai Yarima Mangul hannunsa su gaisa. Kafin Abdul Nasir ya gama rufe bakinsa tuni Zarina ta juya da gudu ta nufi inda bargar dawakai take. Ko sauraron bawan da ke kula da bargar bata ba, ta shiga ciki ta kwanto doki guda da hannunta ba tare da ta tsaya ɗaura dokin siddi ba, ta yi tsalle ta haye kansa sannan ta zabure shi ta fice daga cikin gida. Nan dai Abdul Nasir yayi wa Abu Yazrina ban kwana ya tafi sannan.